Don na jiddo waɗannan bidiyo saboda na gaya muku yana cikin tsarin karatunmu projecteur, saboda nuna irin waɗanga abubuwa. Akwai abubuwan da bidiyo ne, wasu kuma sauti ne, wanda dukkaninsu akwai buƙatar a nuna mutane su gani. To kaga in kabari yayi tsawo wada Annabi ya faɗin ga, kuma yayi zurhi, yayi zurhi kuma yayi hwaɗi, to kaga za a ji daɗin shiga ciki, har mutum biyu za su iya shiga a miƙa musu gawa liblaye su turbuɗe shi, sannan kuma a mai da ƙasa. Wani irin rami na aka yi in ka gani babba, sannan duk a mai da ƙasa a ciki ne. To wajen gina kabarin nan, gina kala biyu ne, kowane ya sauƙaƙa sai a yi. Akwai abin da ake ce ma ashaqqu, akwai abin da ake ce ma allahdu. Ashaqqun nan shine muke yawan yi yanzu nan Yantala, shine ai rami hakan ga da can tsaka, kuma sai a caga wani da tsaka wanda ciki na za a sa wa gawa, sai a ɗora itace saman wannan ɗan ƙaramin ramin, sai a mai da ƙasa. To ba shi Annabi ya yi ba, kuma ba shi an kai mai ba. Abinda an ka hiso shine allahdu. Allahdu shine bayan an gina rami haka, gashi ya yi zurhi ya shiga ciki, nan kotan waga katanga ta alƙibla da ƙarƙashinta kuma sai a gina wani rami. Marmako a gina shi nan tsaka, ƙarƙashinta can kurkuɗe sai a gina rami wanda yake isa gawa. Shi ko wannan rami idan aka gina shi, abinda a sunna ba itace ake sawa ba. Kaji kuskuren mu na biyu. Ban taɓa karanta inda an ka ce a sa itace ba. Abinda a sunna birgi ake sawa. Idan an kai wannan allahdu ɗin nan, an kai tsaga can ƙarƙashi, sai a zo a samo ɗiyan birgi. Bayan ita gawar an samu an dangane ta da wani abu gabai, a juya ta ta dibi alƙibla, ga a bari ta kwanta ga huska, ga a bari ta kwanta reran, a karkato ta hakan ga tana dubi a alƙibla. Can baya sai a sa wani ɗan birgi a tallabe bai saboda gashi koma reran. Nan gaba ma a samu a tallabe shi saboda gashi koma ga huska tai. To yanzu sai a kaɗiyan birgi, sai a dangana su, a aza su duk bisa ƙohon nan. Gaba ɗaya ƙohon nan duk sai an dangane ta da ɗiyan birgi, sai a samu laka a caɓa duk a shahe ɗiyan birgin nan. Yanzu kaga an rige an turbuɗe gawa, amma ga wasu nan cikin rame ko sai su hito, sai a mai da ƙasa gaba ɗai. Ba a son a sa wata ƙasa cikin ramin kabari sai ƙasar da ta hito ita za a maidawa, sai a maida ta gaba ɗai. Idan aka maida ta ɗin nan, sai a yi ƙoƙari a tado ta sama ta yi tudu. Unhwanin tudu saboda mai tahiya shiga ne nan kabari na gashi ta kashi.